أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yau mun shiga rana ta 12 a cikin azumi na wannan shekarar, kuma muna cikin Suratul An'am. Mun tsaya ƙarshen aya ta 159 ne ko? Za mu tashi kul a ghairallahi? Yau za mu tashi aya ta 160 kenan. Kul a ghairallahi abghi rabban.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أغير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء ولا تكسب كل نفس إلا عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون. وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم. إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم.
Wannan ita ce aya ta 164. Tuntuban harshe ne na ce aya ta 160. Ayar da ta gabata, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqim dinan qiyaman millata Ibrahim hanifa wama kana minal mushrikin. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Wannan ayar, kamar yadda ya gabata, umarni ne aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanar, ya kuma shelanta, ya faɗi irin ni'imar da Allah yi masa. Wannan yana nuna mana ni'imar da tafi kowace ni'ima shine ni'imar shiriya. Wanda Allah ya shirye shi, Allah ya masa ni'ima, kuma Allah ya girmama shi. Shi sa ya ce siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Dan haka Allah ya umarci Annabi ya sanar da cewar shi kam Allah ya nuna masa hanya, ya kuma shiryar da shi ta farki madaidaici. Sannan sai Allah ya umarni da abi addinin Annabi Ibrahim, inda ice millata Ibrahim hanifa, ai ku lizimci ko ku bi addinin Annabi Ibrahim. Kuma Annabi Ibrahim yana kan tauhidi, watan musulunci yayi. Sannan aka umarci Annabi da ice sallarsa da yankansa da rayuwarsa da mutuwarsa duka na Allah ne, watan yana yi ne bisa ga tsarin Allah kuma kamar yadda Allah ice ayi. Sannan a cikin wannan ayar dai an umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ƙara tabbatar da cewar Allah ba shi da kama, ba shi da tanka, ba shi da abokin tarayya a cikin komai nasa, kuma shine farkon musulmi a cikin wannan al'umma. Wanda in ba ku manta ba, bayani ya gabata akan cewar wannan ayar ba ta nuni da cewar akwai wani annabi game da manzon Allah. Annabi shine gaba da kowane annabi, kamar yadda shine a cikin kuma halitta shine afdalul khalqi, shine mafifici kuma shine fiyayyen halittar Allah ga baki ɗaya. Idan wasu daga cikin annabawa ko annabawan Allah sun zo da addinin musulunci kuma sun yi abin da ya kamata, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sama da abin da suka yi. Saboda haka Allah ya girmama shi, ya fifita shi. Kuma wannan ayar, kamar yadda malamai suka faɗa, cikinta umarni ne Na a ci gaba da bautar Allah, a ƙyale duk wata bauta wacce ba ta Allah ba. Kuma duk wanda yake son ya yanka, i yanka don Allah. Duk wanda yake so ya yi wani abu, to ya nemi taimakon Allah a cikin wannan aikin nasa, ya nemi Allah i masa muwafaka, idatar da shi. Sai a wannan ayar Allah ice, qul, ce ne da su, a ghairallahi abghi rabban, yanzu wani Allah kuke so na nema na riƙe shi a matsayin Ubangiji? Kamar yadda Ibnu Atiyya yake cewa cikin tafsirinsa, wannan ayar tana da sababin sauka. Taron mushrikai ne suka haɗu suka zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce da shi suna son ya bar addinin musulunci, sannan kuma ya daina bautar Allah, ya bautawa allolin da suke bautawa. In aka yi haka to za a samu masalaha, za a samu zaman lafiya, sannan su ma za su zo a taru, ya zamanto an haɗa kai an dunkule guri guda. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce da Annabi ya ce da su, Allahn kuke so na bari na kama wani Allah? Ga dahir ga tabbas, sai na ajiye tabbas na kama abin da yake ba tabbas ba. Duk mutumin da yake bautar wani Allah, an ce kamar ya yi riko da gidan gizo-gizo ne. Mathalul ladhina takhadhu min dunillahi kamathalil ankabuti ittakhadhat baita wa inna awhalal buyuti labaitul Ankabut. Watan babu gidan da yafi gidan gizo-gizo rauni, baya kare iska, baya kare rana, baya kare ruwan sama. To duk wanda yake bautar wani Allah ya riƙe wani Allah, to kamar ya kama gidan gizo-gizo ne, ya kama abin da ba shi da amfani, ba zai ma amfani a duniya ba, zai masa amfani a lahira ba. Kuma wannan ayar tana daga cikin ayoyin da malamai suke kafa dalili da ita akan cewar ko dai ka shigo addinin musulunci ko kuma ka tsaya inda kake. Watan babu yadda za yi musulmi ya tsallaka nasa addinin ya tsallaka wani, domin addinin musulunci shine addini a gurin Allah. Inna dina inda Allahil islam, shine karɓaɓɓen addini a gurin Allah mai girma da ɗaukaka. Tunanin da wasu ke yi na cewar a cikin addini ma yanzu tun da zamani ya zo ana wannan ƙarnin, ƙarni na 21 ko, to suna ganin ya kamata a ce a cikin addinai ma a yi maja, musulmi su haɗu su ɗan sauko ƙasa, Kirista su sauko ƙasa, Yahuda su sauko ƙasa, masu bin addinin majusanci su sauko ƙasa, masu bin addinin Buda, masu bin kowane addini, a zuwa haɗu a yi maja. Saboda wannan tsarin da ake magana na globalization, na cewa tun da duniya ta zama kamar alƙarya ɗaya, to ya kamata ya zamanto da an samu daidaito, an samu kusanci tsakanin addinai. Kuma addinin musulunci ba yadda musulmi ya ɗan bar wani abu na addininsa domin ya je ya faranta wani ba. Shi musulmi abin da aka ce da shi, ya nemi yardar Ubangiji, kada ya nemi yardar wasu Allah. Ya nemi Allah ya yaba masa ya kuma gode masa, kada ya nemi godiyar wasu ko yaban wasu. Don haka addinin musulunci shine addini na gaskiya, kuma shine addinin da Allah ya yi umarni da abota masa da shi. Sai Allah ya ce wa huwa rabbu kulli shay'in. Na bar Allah wanda yake shine ubangijin komai. Kun ga da aka ce rabbu kulli shay'in, komai ya shiga ciki. In ka cire Allah, domin ba shay'u ba ne, in ka cire siffofin Allah ko ka cire zancen Allah, dukkaninsu ba ashiya ba ne. Sai ka ce duk abin da ba Allah ba ya shiga cikin wannan. Duk abin da ba Allah ba, Allah ne yi shi, Allah ne ya halice shi, ya samar da shi, kuma shine ubangijinsa, shine ko mai tasarrufi a cikinsa. Wala taksibu kullu nafsin illa alaiha. Babu wani abu da wata rai za ta aikata face yana kanta. Irin abin da Hausa suke cewa, watan kowa ya ɗebo da zafi bakinsa, kuma kowa tasa tafishe shi, kowa aikin da ishi zai gani. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. In alheri ka aikata zaka gani, in sharri ka aikata zaka gani. Saboda haka duk wanda yayi wani aiki, aikin nasa ne, wani ba zai ɗauke maka aikinka ba. Ba za ka yi aikin kirki in an je lahira wani ya ce sammun ba. Ba za ka yi aikin tsiya in an je lahira wani ya ce bari in rage maka kaya ba. Wa qala alladhina kafaru lil ladhina amanu ittabi'u sabilana wal nahmil khatayakum. Allah ya ce wa ma hum bihamilina min khatayahum min shay wa innahum lakadhibun.
Ba wanda zai ɗaukar wa wani kayansa, ba wanda zai rage wani kaya a ranar lahira, sannan babu wanda zai wani kyautar aikinsa a lahira, saboda kowa ta kansa yake. An kira wannan ranar da yawma yafirru mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anu yughnihi. A wannan ranar kowa ta kansa yake yi. Saboda haka a nan duniya in kai sallah, sallah ka ba za ta je gurin wani ba. In kai azumi, azumin ka ba zai je gurin wani ba. In kai aikin haji, aikin hajjin ka ba zai je gurin wani ba. In sadaka kai ba za ta je gurin wani ba, sai dai in kai ne ka bayar. Kamar mutumin da yake da wani nasa wanda ya riga mu gidan gaskiya, a ce ka yi wani aikin kirki ka sadaukar masa da shi, wannan babu laifi kuma ya tabbata ana yin aikin kirki a sadaukarwa da wani, musamman sadaka, musamman ayyuka wanda za a kiransu sun shiga cikin ɓangaren as-sadaqatul jariya, watan ayyuka waɗanda suke ba sa ƙarewa. Kamar yanzu wanda ya gina masallaci, kun ga masallaci mutukar za a ci gaba da sallah, in dai ba rushe shi aka yi aka mai da shi titi ba, ko rushe shi aka yi aka mai da shi kanti. Kun ga idan aka rushe masallaci ya koma kasuwa, daga sannan wanda ya gina masallacin an masa bakin ciki, ladan da ya kamata ya samu shikenan ya ƙare. To amma Allah cikin ikonsa zai yi wahala kaga an gina masallaci a ce yau ya tashi, sai lalura, ba ƙaramar lalura ba, kamar wani babban aiki na ci gaban al'umma wanda babu yadda za a yi sai an gusar da masallacin. Shi ma kuma aka gusar da shi da gurin, akan je wani gurin a gina wani. To wanda ya samar da na farko, ko da an ɗauke wannan daga nan an mai da shi wani guri, ladansa zai ci gaba da tafiya, tunda wannan shine samar da wancan. Da ya ba da wannan ko gina wannan, da aka rushe wannan an koma wani gurin ana yi, to zai ci gaba da samun ladansa. Sai ce wala taziru waziratun wizra ukhra, babu wata mai laifi. Wata abin da ake nufi da wizru shine thiqlu, kayan nauyi, shi ake cewa da shi wizru. Duk lokacin da ka ji an ce wizru a Ƙur'ani, ana nufin kayan laifi. To babu wanda yake ɗauke wani laifinsa. Allah ya ce summa ila rabbikum marji'ukum, sannan zuwa ga Ubangijinku ne makomarku take. Fayunabbi'ukum bima kuntum fihi takhtalifun, sannan Allah ya ba ku labari da abin da kuka kasance kuna yin saɓani a cikinsa na addini. Akwai wanda duk bayanin da aka yi musu ba su gushe ba suna kan kokonto, ba su gushe ba suna kan shakku game da addini. To an je lahira magana shakku za ta ƙare. Allah zai ba kowa labari da abin da ya aikata, sannan kuma za a yi masa sakayya. Sannan abin da mutum yake da kokonto a kansa, za a tabbatar masa da cewar wannan abin babu kokonto a cikinsa. Wannan ayar, kamar yadda malamai suka faɗa, tana daga cikin ayoyin da suke cewa kuma suke ba da umarni da a dogara ga Allah. Kuma wannan dogaran da za a yi da Allah a tsantsance shi ya zamanto an dogara ga Allah ne da gaske. Sannan wannan ayar tana daga cikin ayoyin da take yin umarni da a bauta wa Allah. Kuma an tashi za a yi bautar, a yi ta don Allah kuma a bauta wa Allah shi kaɗai. Sai ce wa huwa allazi ja'alakum khala'ifal ard. Allah shine wanda ya sanya ku kuka zamanto masu maye gurbin 'yan uwansu. Asalin kalmar khala'if jam'i ne na khalifa. Shi kuma khalifa ana nufin wanda idan wane baya nan zai ci gaba da yin aikin da wane yake. Shi sa ake cewa da 'yan adam ake cewa da su khulafa, halifofi, domin wanda suka tafi wasu ne za su zo. In ka ɗauko annabi Adam alaihi salam, wanda Allah ya gaya mala'iku ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa, tun kafin a halicce shi Allah ya gaya mala'iku ya ce zan sanya wani halifa a ban ƙasa, watan wanda zai zo wannan duniyar ya rayu a wannan duniyar ya haihu, sannan ‘ya'yansa su ma su haifa, a haɗa al'umma. Idan lokacinsu ya fice, to wasu ne za su zo su maye gurbinsu. To Allah ya faɗi wannan ne domin ya nuna mana cewar yana daga cikin ni'imomin da imana, yadda ya samu waɗannan su zo waɗannan su tafi. Wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajat, sannan ya ɗaga shashinku akan shashi a daraja. Wani ya fi wani, wasu sun fi wani, kuma duk inda ka ga taron mutane haka Allah yi saboda hikimarsa.
Shine ya bambanta tsakanin mutane. Amma wannan bambancin ba ina nuna fifiko na samun matsayi ba. Inda ake bambanta mutane a ce an samu fifiko a gurin Allah shine abin da ya shafi takawa. Wanda Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum. Amma a wajen bambanci na yare ko na launi ko na gari ko na gida, wannan mutane dukkaninsu abu ɗaya ne. Wanda yake magana da Hausa da wanda yake magana da yaren da ba Hausa ba, dukkaninsu bayi ne na Allah. Kuma yaran gabaki ɗaya Allah ne ya halicce su. To amma a fifita wannan, wane i zama mai mulki, wannan shi ake mulka. Wannan ya zama mawadaci, waɗannan kuma su zama suna ƙarƙashin wani mawadaci. Wannan ya zama gajere, wannan ya zama dogo. Wannan ya zama to ina cikin jin daɗi, wannan yana cikin wahala. Wannan ina farin ciki, wannan yana ɓacin rai. Wannan duk tsari ne na Allah. Babu wanda ya isa yi wannan. Shi sa idan kaga Allah ya fifita wani a kanka a fifiko irin na duniya, to godewa Allah a yadda ya ajiye ka. Sannan kuma nemi Allah i kai ka inda i kai wancan ko fiye da wancan. Domin duk wanda ya zama a wannan duniyar ko ya kai wani matsayi a cikin wannan duniyar, lokacin da za a zama da shi ba a shawara da shi ba, ba a gaya masa ba. Haka Allah yake mayar da mutane yadda iga dama, ya ɗaga wannan ya sauke wannan. Shi sa da yi magana akan mulki sai ce qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha, sai ce wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadikal khair. Kaga wannan yana nuna mana wannan aiki ne na Allah. Shi yake ɗagawa, shi yake saukewa, shi ke kashewa, shi ke rayawa, shi yake ba da arziki kuma shi yake sanya talauci, shi yake sa cuta, shi yake ba da maganin cuta. Allah ya ce Allah ya fifita tsakanin bayi ne liyabluwakum fima atakum, domin Allah ya jarrabe ku a cikin abin da ya baku, domin ya ga wannan da aka bashi, wannan abin da aka bashi zai gode wa Allah, sannan zai yi abin da Allah yake so cikin abin da Allah ya bashi, zai kaskantar da kansa, ba zai zama mai girman kai ba saboda Allah ya fifita shi akan bayi. Kun ga wannan yana nuna mana rayuwar nan gabaki ɗayan ta jarrabawa ce. Shi yasa ya ce allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah shine ya halicci mutuwa, ya halicci rayuwa, domin ya jarraba ku ya ga wane ne yafi kyan aiki. Sai ce inna rabbaka sari'ul iqab, hakika Ubangijinka mai gaggawar yin uquba ne. Watan idan Allah ya so ya hukunta bawa, in Allah ya so ya masa azaba, wani abu ne mai sauƙi a gurin Allah. Wa innahu laghafurur rahim, kuma hakika Ubangiji shi mai yawan gafara ne, mai yawan jin kai. To a nan daga cikin abubuwan da malamai suka fahimta, cewar da aka yi maganar uquba sai aka ce inna rabbaka sari'ul iqab, kawai nan da na aka gama magana, Ubangijinka mai saurin uquba ne ga wanda suka saba masa. Da aka zo maganar gafara da rahama sai aka ce wa innahu laghafurur rahim, sai aka yi amfani da abin da ake cewa da su al-mu'akkidat, ko mu'akkidat din sai da aka kawo har guda uku. Aka kawo inna, aka kawo lam wacce ake cewa da ita lamul ibtida, da kuma at-tawkidul lafazi. Aka ce innahu, wata lamarin da sha'anin, laghafurun, wallahi Ubangiji mai yawan gafara ne, mai yawan jin kai. Saboda a nuna mana cewar duk wanda ya zamanto mutumin kirki mai aiki na kirki, to yana dab da isa rahamar Ubangiji. Kuma ina daga cikin waɗanda Allah yake rufa musu asiri duniya da lahira, wato ya musu gafara kenan. In an ce gafara, daga nan aka samo almighfar, irin hular da ake sawa ta kwano ko ta ƙarfe domin a samu kariya daga sara ko jifa a wajen yaƙi. Kun ga wannan kayan da aka saka ko wannan hular da aka saka ta rufe kan mutum. To duk wanda aka ce ya nemi gafara an gafarta masa, to an yafe maka laifin, sannan kuma an rufe yadda wani ba zai gane ba. Wannan shi ne ake cewa da shi gufran, watan Allah ya gafarta wa mutum. To wannan aya tana daga cikin ayoyi wanda suke ƙara sanyaya zuciya, suke daɗaɗa zuciya, su sanya farin ciki wa duk wani mutumin kirki cewar rahamar Allah tana tare da shi.
Sannan gafarar Ubangiji tana tare da shi. A ƙarƙashin wannan ayar malamai suna kawo hadisin Abi Huraira wanda ya zo a cikin Musnad na Imam Ahmad, wanda a cikin wannan hadisi Manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa da bayi mummunai sun san abin da ke gurin Ubangiji na uquba, da za su dinga ganin ba wanda zai sha. Da bayi waɗanda ba su yi imani ba sun san abin da ke wajen Ubangiji na rahama, da sai su dinga jin cewar ba ma wanda zai shiga wuta, kowa ma sai Allah ya ƙyale shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya halicci rahama guda 100, sai ya fito da guda ɗaya wa wannan duniyar duka. Tun daga farkon halitta har ƙarshen halitta, rahaman nan ta Allah guda ɗaya ta aka kakkasa. Aka samu ruwa, aka samu iska, aka samu abinci, aka samu sutura, aka samu abin ɓatarwa, aka samu gurin zama, aka samu abin hawa, aka samu hanyoyi, aka samu gine-gine, aka samu komai a cikin rahama guda ɗaya. Ragowar guda 99 Allah ya ce ya basu a gurinsa. Sanda zai fito da su sai alkiyama ta tsaya, sai a fito da guda 99 sai a watsa wa bayi. To wannan yana daga cikin hadisai na raja'i wanda suke nuna yawaitar rahamar Ubangiji da kuma cewar ba kowa ne zai shiga wuta ba. Duk wanda kuka ga ya shiga wuta to tsiyarsa ta kai tsiya. Amma in ba haka ba, rahamar da aka fito da halitta guda ɗaya tak ta ishe su, kowa ya samu abin da yake buƙata, a ce za a fito da guda 99 a lahira, a ce wani zai shiga wuta, to wannan ya nuna mutumin akwai tsiya tattare da shi. A nan akwai maganar wani mutumin ƙauye da yawanci malamai suke kawo ta domin su nuna maka yadda wanda isan Allah yake ganin cewa lalle Allah Maɗaukakin sarki yana tausayin bayi kuma zai yi wa bayi rahama. Shine wani mutumin ƙauye ne ya zo gurin Abdullahi ɗan Abbas. Mutanen ƙauye a wancan lokacin sun yi nisa da karatu, sun yi nisa da ilimi, kuma komai ma zai iya fitowa daga bakinsu saboda nisansu da makaranta da kuma inda ake karantarwa. Kuma ko abin ni ne, duk wanda ya yi nisa da inda ake karantarwa, ya yi nisa da jin bayanai na ilimi, to zai ta abubuwa wanda za ka gane wannan mutumin daga ina yake. Sai zo ya samu Abdullahi ɗan Abbas, ice wai hisabin nan da ake ta magana a kansa, waye zai hisabi ne? Sai aka ce masa Allah. Sai ce to in dai Allah ne ni kam na sha. In wani ne zai yi hisabi to akwai yiwuwar wannan wani kuna da wata matsala tare da shi, ko ba haka ba ne? Amma Allah ba shi da matsala da bayinsa, Allah tausayin bayinsa yake. Ya ce wallahi in dai Allah ne zai yi hisabi da kansa to ni kam na tsira, ba ma wata matsala kawai. To amma wannan baya daga cikin abin da ake so mutum ya fake da shi ya je ya ci gaba da yin ba daidai ba. Saboda abin da ake gudu kada mutum ya yi mummunar cikawa. Mummunar cikawa shine mutum ya mutu yana yin abin da Allah baya so. Amma in dai kana kamanta kana yin abin da Allah yake so, to in ka mutu an nema kyakkyawan zato, ka yi kyakkyawar cikawa. Wannan shine ƙarshen Suratul An'am, wanda za mu shiga sura ta 7 a jerin surori na Alƙur'ani in ka lissafo daga sama, kamar yadda yake a cikin mushafi wanda muke karantawa. Za ka ga in ka faro daga Fatiha, Suratul A'raf ita ce sura ta 7. Wannan surar yau ita ce sabuwar surar da za mu shiga. Allah yi mana muwafaka, Allah ya datar da mu, Allah kuma ya sa mu fahimci abin da ke cikinta na aiki domin mu yi aiki. Abin da ke cikinta na wa'azi, Allah ya ba mu ikon wa'azantuwa da shi.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم صاد. كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين.
To wannan sura kamar yadda muka ji an karanta ta, Alif Lam Mim Sad, haka ake karanta ta. Amma da za ka zo wajen Inda a rubuce aka ce a rubuta yadda ake karanta alif lam mim sad, sai ka kalli rubutun yanzu yadda yake a cikin Alkur'ani. Inda za baka ce ka bi ka'idar rubutu ka rubuta, ba haka za ka rubuta ba. Za ka rubuta alif ko sai ka kawo alhamza, ka kawo lam, ka kawo fa. Alhamza kai mata fataha, lam kai masa kasara, sannan fa kai mata ɗauri. Alif lam, alif kai. To ita kuma mim sai ka kawo mim ɗin sai kai mata kasara, sai kuma ka sa ya, ita kai mata ɗauri, sannan ka je ka samu wata mim ɗin kai mata kasara, ya zama mim. Ko kuma kai mata rufu'a guda biyu ka ce mi mun. Sannan shi kuma sad, in ka tashi rubuta shi za ka sa sad ɗin ne, sannan ka ja masa alu baki, kai wa sad fataha, kai wa alu baki ɗauri, sai ya zama sa ko, sannan kuma ka ƙara dal, sadun. Haka ya kamata a yi ta a rubutu, amma kuma a rubutu ba haka ake rubuta ba. Ana rubuta ta a kawo ta kamar abin da muke cewa da shi sakandami, a jajjona harfa a haɗe, kamar haka ake mata wannan rubutu. Wannan surar ta Suratul A'raf shine sunanta, wanda ya zo a cikin hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Urwa ibn Zaid ibn Thabit, wanda yana cikin sunanin Nisa'i. Wata rana ya je gurin Marwan ibn al-Hakam, sai ga Marwan a matsayinsa na shugaba, duk lokacin da ya zo yin sallah ta magariba yana karanta gajejjerun surori ne, irin su wadduha, irin su wattin, irin su wallayl, irin su inna a'tainaka al-kautsar, inna anzalnahu fi lailatul qadr, irin waɗannan dai gajejjerun surorin su yake karantawa. Sai Urwa ibn Zaid ibn Thabit, tunda shi Urwa ibn Zaid ibn Thabit ya fito daga gidan makaranta ne. Zaid ibn Thabit shine wanda ya jagoranci rubuce Alkur'ani bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tattara Alkur'ani a rubuce shi, a tattara shi a cikin mushafi, shi ne jagoranci wannan rubutun, saboda baiwar da Allah yi masa ta sanin Alkur'ani da kuma sanin haddasa. Sai ce da Marwan ibn al-Hakam, me yasa kake karanta ƙananan surori? Alhali da idona na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a sallar magariba yakan karanta bithula thulayaini, watan ɗaya daga cikin surori masu tsaho. Kun sa cikin Alkur'ani akwai sab'ut tiwal, akwai surori guda bakwai wanda ake cewa da su as-sab'ut tiwal. To a sallar magariba na ga annabi yana yin haka, kai kuma kana karanta ƙananan surori. Sai Marwan ibn al-Hakam ice da shi, waɗanne surori ne wanda ake cewa da su sab'ut tiwal, ko kuma wace sura ce tsulat tsulayaini ne? Sai wannan sahabi yake cewa da shi a Araf. To kun ga nan sunanta ya fito, ya ce da shi a Araf, watan suratul A'raf. Kuma abin da zai fito da wannan shine hadisin na Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, wanda take cewa a sallar magariba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana yaqra'u bi thulat thulayaini, ɗaya daga cikin surori mafiya tsawo a cikin surorin nan guda bakwai. Kuma abin da ake nufi da sura mafi tsawo a cikin surori guda bakwai, sai aka fassara shi da suratul A'raf da kuma suratul An'am. To wannan fa sallar ba sallah ce irin tamu ba, domin a ce sallar magariba yanzu wani limami ya ɗauko suratul A'raf ya ce zai karanta ta aya 206 ko 205 ko 207, kuma sai an gayyato 'yan gidajen rediyo ma su zo su yi kallo, kuma su ɗau labari an samu wani masallaci an karanta suratul A'raf. To amma dai waɗanda suke karanta gajejjerun surori suna da dalilai, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in za ka ja limanci to ka ɗauka wanda ya fi kowane Mamu rauni shi kake wa limanci. Wane ne ifi rauni a cikin mamu? To sai ka ja sallah kamar yadda zai iya. In kuma za ka yi sallah kai kaɗai, ka ja ta yadda kake so. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda malamai suka faɗa cewar liman zai iya tsawaita karatu in ya gane waɗanda ike wa sallah suna son a tsawaita kuma za su iya. To kun ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba wanda zai so ibi manzon Allah sallah ya ji manzon Allah ya ƙare sallah. Na farko, in kana maganar daɗin murya, babu wanda ya fi Annabi daɗin murya. Ya dai faɗi wasu daga cikin sahabbansa ya ce suna da daɗin murya, irin su Abu Musa al-Ash'ari. Amma an jiyo shi yana karanta Suratul Fathi lokacin fatahu Makka. Sahabban da suke tare da shi suka ce tun da muke ba mu taɓa jin murya irin ta manzon Allah ba, mai daɗi. Allah ya ba shi daɗin murya. Saboda haka idan aka samu ƙarfin tilawa, aka samu daɗin murya, aka samu kuma sauri a cikin karatun, ba a gajiya. In kaga an gaji, ba daɗin murya sannan ba ƙarfin tilawa. Amma akwai daɗin murya, akwai ƙarfin tilawa, sannan akwai ikhlasi, to ba a gajiya da karatu. To duk da wannan ɗin ma ya kamata dai a duba a ga suwa ake limanci. Yanzu mutum ya zo wannan kasuwar, ana tsaka da ciniki, aka yanke aka taho sallar la'asar, sai ɗauko Suratul Baƙara. Ko kuma sallar azhar ya ce ana son a tsawaita ta, ice bari in raba musu Suratul Baƙara gida biyu. In mutane sun san hukuncin a sallame ko a ja baya a cika sallah a tafi, ba wanda zai tara a masallacin. Wata shekara akwai wani limami da muke limanci da shi a makaranta, mutumin Chadi ne. Mu mun zo makaranta a ƙarshe-ƙarshe don mun same shi ne ya kusa tafiya. Sai mu kuma aka ɗauko mu aka sa muke limanci, da ni da wani ɗan Maroko da wani ɗan Mali da kuma wani mutumin Tunis. To shi ɗan Chadi ne. Amma yadda muka samu labari an ce tun da ake a makarantar ba a taɓa samun alarma kamar sa ba. Tilawa dai ba a magana. Saboda haka in yana karatun Alƙur'ani kamar ba karatu yake ba, baya gajiya ko baya tuntuɓe. To ɗalibai idan dai aka je Allahu Akbar ana jin muryarsa kawai sai kowa ya ci gaba da harkarsa. Ba wanda zai zo masallaci. Sai an tabbatar ya yi ruku'i tukuna sannan sai a to a kabbarta. To amma aka yi ruku'i da kai aka ɗago ba dai ka shiga motarsa ba. In ya ɗago zai ci gaba da karatu sai inda ya tsaye da kai. Haka zai ci gaba da karatunsa. Kuma karatunsa ina da nauyi. Da ɗalibai suka gaji da wannan, akwai abin da ake cewa da shi cartoon. Kun san ana son a yi mutum ba'a, ana yi masa ba'a ta hanyar zane ko? To sai suka zo akwai gun da ake kafa sanarwa na ƙofar masallaci. Sai suka je suka yi katun da ƙatuwar takarda sai suka manna. Wai ga malam wane liman lokacin sallah ya zo na sallar isha. Ya ce Allahu Akbar, ɗalibai duk sun bi bayansa. Gashi aka yi zanensa, gashi yana limanci, ga mamu kuma sahu sahu. Sai kama, yana gama fatiha sai ya kama Suratul Baqara. Ya ƙare Suratul Baqara. Tun ɗalibai suna gyara tsayuwarsu har suka fara gyangyaɗi. Wai ana cikin sallah ya shiga cikin Suratul Ali Imran sai ya wayo sai ga sun fara haka a gyangyaɗi, sai ce ni ina ruwana, sai ci gaba da karatunsa. Ya gama wannan ya ɗora har masallacin gaba ɗaya duk suka faɗi suna ta bacci. Ya ƙara waiwaya igansu ya ce yauwa haka ake so, ya ci gaba da karatunsa. To an ce wannan katun ɗin da aka yi masa ina daga cikin abin da ya sa ya fara sassauta karatu. Za ga ɗalibai da an jiyo mutumin da yake tsawaita sallah ba a zuwa. Yanzu ko masallacin juma'a ne in ana yin minti 30 da sallah da huɗuba da komai, in aka mai da ita awa ɗaya, kana ji za ka ci gaba da harkar kasuwancinka. Nawa ne wannan? Kaza ne. Ka ci gaba da karɓar kuɗi kana saka a cikin aljihu. Kuma an riga an kira sallah, shi kai rabu da su. Sai an tada sallah sai ga mutane ana taɓarkuwa da gudu da tabarma ana jefarwa. Ita kuma sallar juma'a matsalarta, in liman ya riga ya hau mumbari an daina rubuta sunan wanda suka zo. In dai liman ya hau mumbari yana cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, duk wanda bai zo ba baya nan. Inda a karatun zamani ne sai a ce baka da CA. Duk wanda ba shi da CA ko nawa isamu a jarraba bai ci ba. Tunda jarraba ana yin ta over 60, CO kuma 40, To sai ka zo a jarraba sai ka samu 10, a CO sai ka samu 30. Kun ga akalla ka samu pass mark, to ba kai passing ba. Saboda babu yadda za a yi uwa tafi ya ko kuma ya tafi uwa. Ita jarraba ita ce uwa, shi kuma CA shi ne yar. To ya za a yi a can uwar ka ci 10 sannan ka je ya ka ci 30? Tunda ita wannan yar yawanci ana ba da sadaka ba. In ana son a taimake ka ka samu 17 a nan gurin, sai a ɗan ƙara maka, ko kyauta ne yana aljihun malami zai iya sa maka. An yadda a gwamnatoci da hukumomi na makaranta sun yadda da wannan. Saboda haka in baka ci da yawa a jarraba ba, ko nawa ka ci a CA ba zai sa ka tsira ba. To saboda haka duk wanda yake zuwa masallacin Juma'a, sai dai in a ce kai ba a nan, kamar yanzu a ce wannan masallacin ana hawa kan mambari 12:30. To in dai ka san nan za ka zo, in liman ya riga ya hau kan mambari ya ce assalamu alaikum, to fa baka da wannan attendance ɗin. Sai dai ka tafi wani masallacin na ƙarfe 2 kuma. Shi ma in ka yadda ka je liman ya riga ya hau mambari, shi ma baka da wannan. Shi sa ake son a gaggauta zuwa masallacin Juma'a saboda mutum ya samu wannan. An ce mala'iku ake sawa a kusurwoyi, hanyoyin da ake towa masallaci suna nan a tsaye da littafi. Duk wanda ya to sun san fuskarsa, sun san sunansa, ba sai sun tambaye ka ba, kawai za su rubuta Alhaji wane, malam wane, yallaɓai wane, ustazu wane, Shehu wane, akaramakallahu wane. Ba ruwansu da magana cewar kai ga matsayinka ko ba matsayinka ba. Abinda suke rubuta sunanka kawai za su rubuta. Idan liman ya zo zai hau mambari sai su rufe littafin sai su zauna. An ce su ma za su saurari huɗu ba. To abinda mala'iku suke sauraro, kai kuma me kai da ba za ka saurara ba? Mala'ikun Allah ma da aka turo su yi aiki, an ce tsaya su saurara, su daina wani aiki. Shi sa aka ce idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila zikrillah. Duk aikin da kake ka daina, wannan aikin ba zai kare ba. In neman kuɗi kake yi, kuɗi ba a daina neman su, kuma ba a ƙoshi da su. Ba wani mutum a duniyan nan da zai ce da kai shi kam yanzu kuɗin nan sun ishe shi. In ya ce sun ishe shi bai samu ba ne. Ana ƙara maka karɓa za ka yi, ka ƙara, a ƙara maka, ka ƙara. Ba akwai wanda ya taɓa gaya muku ya ce da kai yanzu akawun ɗinsa ya yi ambaliya, yana ta ambaliya, an rasa yadda za a yi, mutane sun zo suna ta tara, ba ma a ganin su. Shi yasa aka ce kuɗi sirri ne. Akwai wanda za a gan shi kamar da akwai, amma ba shi da ko sisi, amma akwai kyakkyawar riga, akwai kyakkyawar hula, akwai kyakkyawar mota, amma ba shi da komai. Amma Allah ya rufa masa asiri. In ya zo guri aka dinga buɗa masa hanya. Akwai kuma wanda za ka gan shi sai ka bankaɗe shi, amma idan Allah ya haɗa ka da shi kuka gaisa, in yi maka shaƙe sai ka rasa ta ina za ka fita, nan za ka hau ko taga ko ta can. To wannan shi ne. Saboda haka sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suna bin manzan Allah sallah, kuma annabi yana tsawaita sallah. Amma duk da haka an ce a yi la'akari da mamu. Wannan kenan. Sannan abin da ya sa aka sa wa suratul a'raf suratul a'raf, saboda an yi magana akan ashabul a'raf a guri biyu a cikinta. Wa alal a'rafi rijalun ya'rifuna kullam bisimahum wa nada ashabul a'rafi rijalun ya'rifunahum bisimahum. Kun ga guri guda biyu kenan. To bayan waɗannan guraben a cikin wannan surar babu wani guri a cikin Alkur'ani da aka yi magana akan ashabul a'rafi, sai guri ɗaya a cikin suratul Hadid. Ita ko ba a yi amfani da lafazin a'raf ba. Yawanci ma sai in an maka bayani zaka gane haka ake nufi. Faduriba bainahum bisurin lahu babun batinuhu fihi rahmatu wa zahiruhu min qibalihi al'azab. Wannan shi ma an ce an yi magana ne akan ashabul a'rafi. Su kuma ashabul a'rafi wasu mutane ne wanda da aka zo lahira aka auna ayyuka, sai aka tarar a misali kyawawan aikinsu guda 100 ne, tsiye su guda 100 ce. Ya za a yi? Ba za su shiga wuta ba za su shiga aljanna ba, sai a je su a boda. Su ake cewa da su ashabul a'raf, yan tozan la'arafi. Wanda wani malami Allah ya masa rahama yake cewa to shi in ma Allah ya taimake shi aka aje shi a tozan la'arafi ya gode wa Allah, idan yan aljanna suka ɗan ci wani abu sai su wurgo masa. Aka ce to malam in wuta ta huro kuma fa? Sai ce to ai ka ji kuma abu.
Shine matsala. In ƙanshin aljanna da daɗin aljanna ya buso ka samu, to in tururin wuta kuma ya buso fa, ka ga an shiga matsala. To waɗannan su ake cewa da su ashabul a'rafi. Ana ajiye su a wata boda, ba sa wuta ba sa aljanna. To amma a ƙarshe, saboda a lahira gida biyu ne, ko dai daɗi ko wahala, ko aljanna ko wuta. Babu wani guri da ake zama mutum wata ran ya ji daɗi wata ran ya sha wahala. Ko dai daɗi zalla ko azaba zalla. Allah ya raba mu da azaba. Allah ya sa mu gamu da daɗi zalla, ba mu babu azaba. Kuma Allah ya sa in za a shigar da mu aljanna a ɗiban farko, kar ma mu zama daga cikin ashabul a'rafi ɗin. To amma an ce ashabul a'rafi gaba ɗaya nan gaba Allah maɗaukin sarki zai ce shikenan an ƙyale ku, a kora su duk su tafi aljanna, sai a mai da su aljanna. To wannan ayar ko kuma wannan surar ta yi magana kan ashabul a'raf, shi yasa aka sanya mata wannan sunan, ake cewa da ita suratul a'raf. Kamar suratul baqara, kun ga an kawo kissar baqara ko innal baqara tashabaha alaina, sai aka kirawo ta da suratul baqara. Kamar suratul nisa'i, an yi maganganu akan hukunce-hukuncen da suka shafi mata, sai aka kirawo ta da suratul nisa'i. Suratul talaqi, an yi bayani akan hukunce-hukuncen shika. Suratul fatiha, saboda an kirawo ta da wannan sunar saboda ita ake buɗe karatun alkur'ani, sai aka kirawo ta da alfatiha, fatihatul kitabi. Kuma aka kirawo ta da Ummul kitabi saboda duk abin da ke cikin alkur'ani akwai a cikinta. Aka kirawo ta da Ummul qur'ani saboda duk abin da alkur'ani ya ƙunsa, hani da umarni, haram, halal, narko, wa'idi, kwaɗaitarwa, duk akwai, tauhidi, labari, hukunce-hukunce duk akwai a cikin fatiha. Sai aka kirawo ta da fatihatul kitab, aka kirawo ta da kuma Ummul kitab. To wannan yana daga cikin sunan da ya tabbata na wannan sura, ake cewa da ita suratul araf. Bayan hadisai guda biyu da muka kawo, sai kuma waɗannan lafuzza na araf da aka ambata a cikin sunanta. Sannan akwai wasu sunaye guda biyu wanda wani malami da ake cewa da shi Fairuz Abadi yana da littafi da ake cewa da shi Basairu Zawi Tamyiz. A cikin wannan littafin ya ce ana cewa da ita suratul Miqat. Me kuma ce da ita suratul A'raf, ana cewa da ita suratul Miqat. Amma wannan ba shine sunan da ya shahara da ita ba, ko ba shi aka sanya a cikin mushafi ba a cikin Alkur'ani. Kuma dalilin da yasa aka ce da ita suratul Miqat saboda walamma jaa Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu, sai suka ce ana cewa da ita suratul Miqat. Sannan ana cewa da ita suratul Mithaq saboda wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala. Sai aka ce ana cewa da ita suratul Mithaq. Wannan yana daga cikin sunaye ƙari guda biyu akan sunanta na farko, amma dai sunan da aka fi saninta da shi shine suratul Araf. Ita suratul Araf sura ce Makkiya, wanda kusan malamai ga baki ɗayansu sun yi ittifaki ko saɓani ba a samu a tsakaninsu ba akan cewar suratul Araf sura ce ta Makka, a Makka aka saukar da ita. Kuma in ka kalli gundarin surar da abin da take karantarwa, za ka ga ya fi kama da irin abin da surorin Makka suke karantarwa. Kuma wannan shine ruwayar da aka samu daga Mujahid, daga Ata, daga Ibn Abbas radiyallahu anhuma, cewar suratul Araf ga baki ɗayanta a Makka aka saukar da ita. In ban da wani ƙauli da aka samu daga Qatada wanda yake cewa faɗin Allah maɗaukin sarki was'alhum anil qaryati allati kanat hadiratal bahri idh ya'duna fi sabti idh ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an. Ice wannan ayar ba ayar Maka bace, tana daga cikin ayoyi na Madina. To kun ga wannan kaulin za mu ce akwai aya guda ɗaya an fitar da ita, ba ta daga cikin ayoyin da aka saukar a Maka. Me yasa suka faɗi wannan? Saboda abin da ke cikin wannan ayar da ma'anarta ya fi kama da abin da ya faru a Madina. Domin ayar cewa ta yi a tambayi Ahlul kitabi ƙissar mutanen garin da suke yin su, wanda suke gaɓar ruwa, wanda aka ce a daina yin su ranar Asabar. A ranar Asabar ɗin da ba a yin su sai kifi ya dinga fitowa, ko da hannu za ka iya kama shi.
Ba sai kai amfani da koma ba, ba sai kai amfani da fatsa ba, domin Allah ya jarraba su. Kuma wannan ya faru ne wa Yahudawa. Kuma Yahudawa babu su a Makka, kamar yadda babu Kirista a Madina, a Makka. Yahudawa a Makka, a Madina suke. Sai aka ce to wannan ayar da ta zo a cikin suratul Arafi ta fi kama da abin da ya faru a Madina, don haka sai a ce aya ce ta Madina. To wannan kamar yadda Ibn Ashur, ɗaya daga cikin manya-manyan masana tafsirin Alkur'ani, ya ce in mun ɗauki wannan maganar mun ce haka take ko maganar ta inganta, to sai mu ce suratul A'raf an saukar da ita ne a Makka, amma bayan an koma Madina wannan ayar ko an sake maimaita saukar da ita. Sai ya zamanto a ƙa'idarsu na malaman ulumul Qur'an cewa idan aka saukar da aya a Makka ko sura a Makka, sai wani dalili ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yi tafiya daga Makka ita wani guri, to wannan ayar da aka saukar da ita a inda ije, ko da ba Maka bane, ina za a saka ta? Sai a ce an saukar da ita a Maka, ta shiga cikin ayoyi na Maka. Ko kuma a ce an saukar da suratul Arafi ne ga baki ɗayanta a Maka, amma an rage wasu su ayoyi guda biyu, da aka koma Madina sai aka saukar da ita, aka saukar da su. Saboda haka sai aka ɗauko su aka saka su a cikin suratul Araf. Kamar yadda muka sani, tsarin jerin ayoyin Alkur'ani tauƙifi ne, watan ba wai ra'ayi bane, ba kuma ijtihadi aka yi ba. Duk ayoyin da aka saukar, Annabi ake saukarwa. In an saukar masa, sai i kirawo marubuta Alkur'ani, sai ce waɗannan ayoyin guda 5 ko guda 10 da suka sauka, in kun tashi rubuta su, kar ku sanya su a sura kaza, ku sanya su a sura kaza. Wannan ya nuna ana saukar da ayoyin sannan kuma a gaya wa Annabi inda za a saka su. Watan haka aka saukar da Alkur'ani mai girma. Kamar yadda muka faɗa, suratul Araf tana daga cikin as-sab'ut tiwal, wanda su sab'ut tiwal wasu surori ne masu tsawo, wanda zaka ga ayoyinsu daga mai 200 da 'yan kai sai 200 saura kaɗan. Waɗannan surori guda bakwai ne, kuma su aka jeranta daga suratul Fatiha, aka ajere su ga baki ɗaya. Aka ce Fatiha, kaga wannan aya 7 ce kawai. Sannan sai aka ce suratul Baqara, kun ga 200 ce da ɗoriya. Sannan sai aka ce Ali Imran, sai aka ce Nisa'i, sai aka ce Ma'ida, sai aka ce An'ami, sai kuma aka ce Araf. Haka suke a jere kamar yadda yake a rubuce a wannan Ƙur'anin da muke karantawa da duk wani Ƙur'ani da ake karantawa. Duk da mun samu akwai ƙur'anai guda biyu wanda ake danganta su da wasu daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda su a tartibin nasu surorin ba yadda yake a wannan Ƙur'anin yake ba. Su sun jeranta surorin Ƙur'ani ne gwargwadon saukarsu. Wace ce ta farko sai su saka ta, wace ce ta biyu. Kun ga ai suratul Fatiha ba ita ce ta farko ba, amma kuma ita aka sa a farko. Saboda haka wannan an samu wannan daga wasu daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda sun bar surorin Alkur'ani kamar yadda suka sauka, ba kamar yadda yake a rubutun da aka yi na ƙarshe ba, wanda a kansa aka haɗu, a kansa kuma aka rubuta Ƙur'ani kwafi-kwafi aka aika manya-manyan birane na ƙasashen musulmi. Ita suratul A'raf a sauka ita ce sura ta 39 a sauka fa, amma a yadda yake a jere a cikin Alkur'ani yadda muke karantawa a yanzu ita ce ta nawa? Ta 7. Amma a yadda aka saukar da surorin Alkur'ani daga sura kaza sai sura kaza, daga sura kaza sai sura kaza, to ita ce ta 30 da a ita ce ta 39, kuma tana tsakanin suratu Muhammad da suratul Jinni. Kun ga suratul Muhammad tana ƙasa ƙasa, suratul Jinni tana ƙasa ƙasa, amma wannan sura ita tana tsakiyarsu. Sannan ayoyinta kamar yadda muka ishara a farko, ayoyi ne guda 206. Wannan shine abin da yake cikin duk ƙur'anan da suke hannunmu, aya 206, kuma shine lissafin mutanen Madina wanda ake cewa da shi al'adadul kufi, kuma shine al'adadul madani, kuma shine lissafin mutanen Kufa al'adadul kufi. Kamar yadda muke da mazhaba Malikiya, mu ce Hanafiya, Malikiya, Shafi'iya, Hambaliya, To haka mazhabin ƙirgar ayoyin Alƙur'ani ma yake. Muna da al'adadul madani, al'adadul makki, al'adadul kufi, al'adadul himsi, al'adadul shami. Kun ga guda nawa kenan? Biyar. To shi sa zaka ga ana samun bambanci. Wani ya ce 206, wani kuma ya ce 205, wani ya ce 207. Wannan fa ba yana nuna an cire wata ayar ba ne, ba kuma yana nuna an ƙara wata ayar ba ne. A'a, gurin da malam wane shi a nasu lissafin ya zuba aya, wani waƙafi ya zuba. Kun gane? Kamar yanzu Fatiha mun ce aya 7 ce, haka ne? To a aya 7 ɗin nan, bismillah ta shiga ko ba bismillah? Bata shiga ba. To in kai yo lissafi sai ga kamar shida ne a gurin wasu malaman. Alhamdulillahi rabbil alamin aya, arrahmanir rahim aya, maliki yawmiddin aya, ihdinas siratal mustaqim, iyyaka na'budu kai wa iyyaka nasta'in aya, ko sai me? Ihdinas siratal mustaqim guda nawa kenan? Biyar. Siratal ladhina an'amta alaihim aya ce ko waƙafi? Waƙafi ne. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin ya zama nawa kenan? Shida. To Fatiha aya 7, aya 6 ce kenan. Ko siratal ladhina an'amta alaihim akwai wanda ya ɗauke shi a matsayin aya. In ka ɗauke shi a matsayin aya, kun ga aya 7 ta fito kenan. In kuma ka ɗauke shi a matsayin waƙafi, to sai ka nemo cikon ɗaya. In ka ce 7 ne, a ina za mu samu? Sai mu ce Bismillahir rahmanir rahim. To amma ka ɗauki wannan lissafin a sallah, a fiƙihance kana da matsala. Saboda mu in za mu fara karatun sallah muna yin bismillah? Ba ma yi. Allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin. To kai kake ya ɓoye ɗin, da yawa ba sa ya ɓoye. Yanzu na tambaye ku nan tsakaninku da Allah, kowa ina yin bismillah in zai fara sallah? To in ba ka yin bismillah, an ka ɗauki wannan lissafin na cewar bismillah tana ciki, ka rage aya ɗaya a Fatiha, ka samu matsala kenan. In ka rage aya ɗaya a cikin farilla, sujjada ƙabali za ka yi ko ba'adi? Ko kwaraka a ce babu? To gwanda ma ka ɗauka ka ce ihdinas siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alaihim aya, ghairil maghdubi alaihim waladdallin aya. Shikenan ka samu lissafin aya guda 7. To wannan shine kamar abinda malamai suka yi magana akan adadin ayoyin suratul A'raf. Kamar yadda na faɗa mana, akwai 206, 205, 207. Amma mu muna kan wanne? 206. Za mu tsaya a nan sai in Allah ya kai mu gobe sai mu ci gaba da daga inda muka tsaya. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.